Wannan shine Lazio, wannan shine Yonke, wannan shine karon farkon dawowarsu gida Najeriya tun bayan tafiyarsu shekara 12 da suka wuce. Sun zagaya ƙasashen duniya da dama, duk ƙasar da suka shiga sai sun barta da wani mummunan tabo. England an kama su da laifin fashi a wani masarauta. Turkey ko kuma Turkiya an kama su da safarar mugayen ƙwayoyi. India an kama su da laifin fyaɗe inda suka ba da wani cin hanci da ya girgiza duniya gaba ɗaya, aka neme su aka rasa. Amerika ana neman su ruwa a jallo sakamakon tuhumarsu da ake yi da kashe wani jami'in ɗan sanda. Ga su sun dawo gida Najeriya, dawowar da ba za ta yi wa al'umma daɗi ba, dawowar da ba za ta yi ma hukuma daɗi ba, dawowa ce mai cike da wani mummunan ƙuduri.
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ba kwa gani ne? Wannan wani irin wawanci ne dan Allah? Kuna tuƙi ba kwa dubawa?
Ka ce me?
Cewa ne wannan wani irin wulaƙanci ne, za a yi kuna tuƙi watso min dire. Ko dan kana da wannan motar.
Kai? Wannan wani irin wawa ne?
Bari in yi maganin yaro. Kai!
Muje.
Wace shashashan yara.
Fuck you, muje.
Da Allah.
Stop there! Who are you? Get out, my friend. Get out! I said get out, my friend. Huh? Who are you? I say, who are you? Yes. Who are you? Da har ana tsayar da ku, kuna ƙin tsayawa. Kun san yin haka zai iya haifar da haɗari mummuna wanda za a rasa rai. To ka sani, mu jami'an 'yan sanda ba ma son mu rasa ran ɗan ƙasa mutum ɗaya.
To idan an mutu mu muka mace? Me ya dame mu da wani rasa rayuka ranmu ne?
To ka sani, ni ba za ka yi min rashin kunya ba. Saboda haka, you are under arrest.
Arrest?
I say you are under arrest.
Ɗan sanda.
Yes.
In ka tafi da mu, za ka iya ci da mu kuwa?
Who?
Chill.
Ci da ku. Suwaye ku?
Waye mu?
Babu wani mai baƙaƙen kaya wai shi police ya zo wai ya kama mu. Eh?
Ni za ka ba waya?
Sama na.
Waye to? Hello? Sunana Kofur John. Easy, sir. Okay, sir. I'm so sorry, sir. Okay. Irin wannan bayani za ku yi.
Ɗan sanda. Kakka da motar za ka kama yara daidai kai. Mu ƙarfin kowa a Najeriya.
Dalla ka ƙyale shi kana ta fama.
Jama'a, assalamu alaikum. Naku Yusuf Gaison. Da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya je channel ɗina Gaison TV ya danna mun subscribing, domin wannan shine abin da ya kamata ku yi mana idan kuna kallon bidiyon mu. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wato shirye-shiryen mu akai-akai, domin kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa idan kuka yi subscribing. Ina godiya daga naku Yusuf Gaison, da naku haɗin kan za mu kai labari. Na gode masoyana.